من الشيطان الرجيم. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا، وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح، وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا؟ إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na 10 ga wannan wata mai albarka. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 20 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratul Araf, tafsiri na dare, mun kwana daidai aya ta 155, inda Annabi Musa alaihi salam yake ta addu'a, yake ƙasƙantar da kai ga Ubangijinsa, sa'ilin da an ka kashe mutum 70, Allah ya karɓi rayuwarsu, an ka turo tsawa ta halakar da su. To, Annabi Musa na miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Ubangiji ne, Na cewa wannan jarabawa ce daga Ubangiji, wanda Ubangiji haka yake shirar da wanda ya so, yake batar da wanda ya so. Yana roƙon Ubangiji, yana mai ƙasƙantar da kai gare shi, har ya kai inda yake cewa anta waliyuna, Allah kai ne majibincin lamarinmu, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu, wa anta khairul ghafirin. Duk wani mai gafarta wa Ubangiji kai ne mafi alkhairin duk masu gafara. To addu'a Annabi Musa ba ta tsaya daga nan ba, ya ci gaba kuma ya ce, waktub lana.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Annabi Musa ci gaba ya ce waktub lana, ya Ubangiji ka tabbatar muna, shine waktub lana, ka tabbatar muna fi hazihi duniya, a cikin nan rayuwar duniya, hasanatan, ka tabbatar muna kyakkyawa, ma'ana mu samu dacewa, mu samu rayuwa ingantatta domin mu ji daɗin bauta gare ka. Wa fil akhirah, haka ma ini na ƙarshe, ka tabbatar muna kyakkyawa, ka ba mu rayuwa ingantatta. Wannan aya, ko in ce gaban wannan aya, tamkar ayar da Allah ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk ma'ana su guda ce. Eh, duk ma'ana guda ce. Ma'ana sai alqur'ani na karantar da mu ashe annaba da manzanni su kansu suna fata ga Allah ya tabbatar da sunan duniya su samu kyakkyawar rayuwa, haka ma gobe kiyama. Domin kyakkyawar rayuwa, ingantattar rayuwa, shi ke sai ya mutu ya iya bayar da abin da Allah ya farlanta mai cikin natsuwa. Ibada da kuke gani, in babu tallafi, babu gudunmuwa, babu goyon baya, to akwai ragani a cikinta. Shi yasa Qur'ani yake karanta da annaba da manzanni ma suna roƙon Allah ya tabbatar da su, ya ba su cin nasara. Annabi da kai ne yake cewa waje Allah na min ladunka waliyan, waje Allah na min ladunka nasira. Wannan da'awa da nake yi, Allah sai ya min waliyan, mai kama min a cikin wannan da'awa. Haka waje Allah na min ladunka nasiran, ka kamin mataimaki daga gare ka wanda zai tallafa mu wannan da'awar tawa. Saboda da'awa, Bahaushe ce ba ta sai da dawa. Ma'ana ba za ka iya karantar da al'umma ba, ka wa'azantar da su, ka ilmantar da su, dole sai ka samu natsuwar rayuwa. In babu natsuwar rayuwa, dole kake da shauƙi na ka tsaya karantar da al'umma, in babu dawa nan sai a same ka shiga dawa wurin neman dawa. Mun fahimta ko? To shi yasa annaba da manzanni suke roƙon Allah. Annabi Musa ga ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana. Allah ka tabbatar muna a cikin wannan rayuwar duniya, ka ba mu kyakkyawa, wa fil akhirati hasana, haka ma ini na ƙarshe. Mu ma Allah muna roƙonka ka ba mu duniyar lahira ingantattu. Yace inna huduna ilaika, ya Allah mu muna masu komawa zuwa gare ka. Wannan duka Annabi Musa yana ta tuba ne, yana ta roƙon Ubangiji a samu dai a tada waɗancan bayan Allah kamar yadda bayani ya gabata. Ala sai Allah ya ce mishi azabi usibu bihi man asha, lalle azabata ina sabkar da ita, ina abkar da ita akan wanda ni so, wanda ni ga dama, sai da azabtar da su. Wa rahmati, amma rahamata wasi'at kulli shay'in, ta yalwaci kowa da komi. Rahama Ubangiji shi yasa kun ga kowa yana cikin rahama Ubangiji, hatta kahirai suna cikin rahama Ubangiji. Saboda rahama ta duniya Allah bai keɓantar da ita ba sai ga mummunai, kowa yana samu. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik, kowa Allah na bashi.
Kowa Allah na bashi. To shine Allah ke karantar da mu, lalle rahama ta wasa'at kulli shay'in, ta yalwaci kowa da kowa, ko in ce ta yalwaci kowa da komi, kowa shi a cikin rahama Ubangiji. Allah ya ce amma alƙiyama fa sa'aktubuha, zan tabbatar da ita keɓance lillazina yattaquna, ga masu jin tsoron Allah. Amma duniya fa kowa na cikin ta, ayi musharaka da kowa. Kaga dare rahama Ubangiji ce, mu yi musharaka ta da kahirai. Ini ya shigo rahama Ubangiji ne, ko ba haka ba? Mu yi musharaka ta da kahirai. A saukar da ruwan sama, mu yi musharaka su da kahirai. Tsiro ya hito, mu yi musharaka da kahirai. Duk wani abu da muke ni'imtuwa da su, mushrikai ma kahirai suna ni'imtuwa da shi. Wasu ma sai su yi ku rayuwa, su yi ku samun rayuwa ta gari, ma'ana abin da za su gina rayuwa, sai su yi ku wadata nan duniya. Yalla mun fahimta. Sai su yi ku abin da za su sarrafa tasrifi da shi, su ji daɗi da shi, su ni'imtu da shi. Saboda duniya ce, duniya babu ta cikin ma'aunin Ubangiji, babu ta cikin abin da Allah ya saya cikin ma'auni. Da an ba mutum ita ba a cewa Allah na so yayi. Yalla mun fahimta. Amma alƙiyama Allah ce fa sa'aktubuha, ita rahamata zan keɓantar da ita, shi Allah yake nuhi, zan tabbatar da ita lillazina yattaqun, da masu jin tsoron Allah. Allah ka sa mu ne. Allah ya ce siffa su wannan masu jin tsoron Allah, Allah ya ce wa yutuna zakata, wanda kuma su ne masu bayar da zakar dukiyoyinsu. In ma talakawa ne, wa yutuna zakata, suna ba da zakar gangar jikinsu, domin zakata su gida biyu, akwai zakatul mal, akwai zakatul nafs. Zakatun nafs shine ka tsarkake rayuwarka daga duk abin da ake kira sabon Ubangiji, ka kiyaye rayuwarka. In ka yi haka ba da zakar rayuwarka. Zakar dukiya, dukiya ta kai nisabin zakka, ka fitar da zakar dukiya. To duk masu imani suna bayar da wannan zakka, zakar dukiya da zakka ta jiki. Allah ya ce wallazina, su ne waɗanda bi ayatina, da ayoyinmu ne, yu'minu, suke imani. To Allah ci gaba yana karantar da mu siffofin su kuma. Allazina
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات. ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
To wannan bayan Ubangiji wanda Allah ce zai keɓantar da wannan rahama gare su ini na ƙarshe, har yau ragowar siffofinsu, Allah ya ce allazina su ne waɗanda yattabi'una rasula, su ne masu biyan manzon nan, annabiya, annabin nan, al'ummiya, ba ummiye, wanda baya rubutawa baya karantawa. Wanda Allah ya takar da shi daga cikin al'ummar da suke ummiyuna, ba su rubutawa ba su karantawa. Dan me an siffanta larabu da cewa ummiyuna? Saboda wani manzo bai taba zo musu ba. Mun fahimta, ba manzon da taba zo musu balle a ce sun yi karatu, sun san karatu, sun iya rubuta, sun iya karantawa. To annabi daga cikin su Allah ya takar da shi. To kuma duk al'umma, duk mutum da za a kira shi da wannan suna, a kira shi ummiyu, to an tauye darajar shi. Amma shi annabi a kira shi da wannan siffa, an darajanta shi. Da Allah ya keɓantar da wannan ummiyi, abin nan ummiyu gare shi, an ce ummiyu wanda shi baya rubutawa, in ka rubuta bai karanta maka. Shi haka Allah ya yi shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya maka rubutu, ka ce rubuta min ka za rubuta ma baya yi, ka karanta bai iya karantawa ba, haka Allah ya yi shi.
Duk abin da an kai mai wahayi sai dai ya hardace shi, ya karanta shi, ya zamna kuma har abada. Mun fahimta ko? Amma yanzu kaga duk cikin mu wanda bai iya rubutawa, in ka rubuta bai iya karantawa, ai tawaya ce gare shi, ko ba haka ba? Amma shi annabi kuma ɗaukaka ce gare shi. To shine Allah ya bashi wannan siffa, annabiyya, abinna ar-rasul annabiyya al-ummiyya, wanda yake manzo annabi kuma ba ummi. Allah ya ce alladhina yajidunahu, wanda su Ahlul kitabi yajidunahu sun tarar da shi maktuban rubuce, sun tarar da shi rubuce, ma'ana siffofi ne, sun tarar da siffofin annabi rubuce indahum a wurin su, fit taurati a cikin at-taura, wal injila haka ma daga cikin injila, duk sun abin nan sun tarar da siffar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi annabi ya amurhum, yana umarnin su bil ma'ruf da kyakkyawa, yana umarnin su da kyakkyawa, duk abin da yake kyakkyawa shi yake wa al'umma umarni da shi. Wa yanhahum 'anil munkari, kuma yana hanin su daga abin da yake munkari, duk wani lala abu mai kan bawa mahalaka, annabi yana hanin mutane akai. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma annabi yana halitta musu dukkanin dada da abubuwa. Tayyibat, duk wani abu mai daɗi na halal, annabi Allah ya turo shi ne ya halitta shi ga al'umma. Shi yasa maluma sun ce in har akwai ma wanda ya dace shi kiyayya da annabi, su yahudu ahlul kitab bai kamata su kiyayya da annabi, saboda mun gani bayan irin abubuwan da Allah ya haramta musu, duk abu mai daɗi, dangi abu mai daɗi, Allah ya yi mai ya haramta musu. Amma ga zawwa annabi, duk ta sanadiyyar zawwa ta Allah ya halitta musu duk wani daɗaɗa abubuwa. Duk abin da an ka hana musu ci, an ka haramta musu, zawwa annabi Allah ya aiko annabi ya halitta shi gare su. Shine wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halitta musu daɗaɗa abubuwa. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramtawa gare su, yana haramta musu khaba'ith, duk abin da yake mummuna, duk abin da idan ka ci shi yana cutar da kai, yana cutar da lahiyarka, yana cutar da jikinka, to annabi Allah ya aiko shi ya haramta ma bayu duk wani abu mai cutar da su. Ƙarshe wannan aya, hatta ba ƙwaya, abin nan hargila, duk wani kene mai cutarwa, duk abu mai cutar da ɗan adam, ƙarshe wannan aya haramun ne. Duk mai cewa aka mai aya da shan taba ƙarar inda an ka kire taba, wannan daman jayayya ce ta irin wanda shi da ya samu riba a kansu. Da an ce khaba'is abu mai cutarwa, komi duk wani abu wanda sai yana cutarwa, ba sai taba ba kawai, duk wani dangi abu mai cutarwa yana ciki. To Allah ya turo annabi ya haramta mu bawo shi. Aiko taba tana ciki, ko ba haka ba? Kuma aya da Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa rayukan ku cikin halaka. Ai taba tana jefa mutane cikin halaka, tana ciki. Illa mun fahimta. To shine Allah ya ce annabi Allah ya turo shi ne bayan ya halatta mutane abubuwan da suke dadada, wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, kuma ya zo ya haramta musu duk abubuwan da suke masu cutar da bayu, masu cutar da jiki. Duk abin da an ka auna shi yana cutar da jiki, yana sai ya rashin lahiya, to annabi ya zo ya hana mutane cin shi. Allah ya ci gaba yana karantar da cewa daga cikin sifofin annabi, wa yada'u anhum israhum, kuma Allah ya turo annabi ne domin ya sassauta a kansu, shine wa yada'u anhum, domin ya sassauta ga su yahudu israhum, duk wani abu wanda yake da nauyi, shari'a su akwai nauyi, dokar su akwai nauyi, to annabi ya tone ya sassauta musu wannan. Kun ga misalin mun kawo jiya, yanzu idan ruwa sun ka abin da in janasa ta tafi mutum yana da sai ruwa ya wanke, su ba a sa ruwa, sai dai ka sa duci ka goge wurin, daga baya ka biya mai da ruwa. In ma dan tufafi ne wanki bashi, sai dai ka kace wurin. Ai kaga akwai tsanani, ba haka ba? Kuma mu yanzu idan mutum ya kashe mutum ba da gangan ba, sai an ce ya ba da diyya. In ma yan wani sun ce su yahe shi kenan, to su gare su ba haka ba ne, babu zancen wannan kisasi, dole sai dai a kashe ka. Ai kaga tsanani ne. Amma Allah ya ce walakum fil qisas hayatun, mu shari'a tamu Allah ta cikin kisasi kuna da rayuwa. Mutumin ga shari'a ta yarda a kashe shi, amma kuna iya raya shi ku masu haƙƙi. In wuce ku yahe shi kenan. To su ba haka ba ne. To duk sanadiyar zawwa annabi ya to ya sassauta wannan gare su. Duk wani abu wanda yake doka mai tsanani, Allah ya ce annabi ya zo ne domin ya sassauta musu wannan. Allah ya ce wal aghlal allati kanat alaihim, Da ƙuƙumma wanda sun kasance tattare da su. Kaga sai Allah ya siffanta shari'ar su kamar ƙuƙumma. Mun san ƙuƙumi ko? Ƙuƙumi wanda ya kasa haɓa mutum bai iya juyawa, bai baka shakat, baka da walwala. In ma irin wani kwaso an kai mutum irin wanda ake sai ya mai marikin nan, a ɗaure ci ne, a ɗaure hannu kuma gashi da waya, da Allah akwai sakewa da mutum. To haka Allah ya siffanta shari'ar su Yahudu, yanda ka san wannan abubuwa ne, ya ɗaure, ya hana musu shakat, ba su da walwala. To annabi duk ya zo ne ya walwale musu wannan. Da Allah ko yanzu an ka tarar da mutum cikin wannan hali, an ɗaure shi, an ka zaka an ka bayye shi, da Allah wanda ya bayye shi maƙiyin shi ne, maƙi zai ɗauka tai, sai ya ɗauke shi masoyi, saboda ya tarar da shi cikin wata rayuwa mai kunci, ya kama walwala. To haka ne zawwa annabi, Allah ya turo shi ne domin ya sassauta shari'ar su, ya sassauta musu. To amma hadda ba su da maki kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allazi Allah ya ce fallazina amanu bihi, lalle wanda sun kai imani da wannan annabi wanda Allah ya siffanta shi da wannan siffofi, duk wanda sun kai imani da shi, wa azzaruhu, sun ka girmama shi, ko kace sun ka bashi goyon baya, sun ka darajanta shi, wa nasaruhu, sun ka taimaka mai cikin da'awa tai, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, sun ka bi hasken da an sabkar da shi tare da shi, ma'ana hasken da an sabkar mai na alqur'ani, sun ka bi wannan wahayi da annabi ya zo da shi. Allah ya ce kai, ulaika humul muflihun, su ne masu rabautuwa duniya da lahira. Allah ka sa muna cikin su. To gaba kuma sai ya ce
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Allah ya ce kul, ka karantar da bayu, ka ce da su ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. In Qur'ani ya ce ya ayyuhan nas, wannan kira ne ga mamman kira, kowa ya shigo ciki. Saboda Qur'ani yana da usulubin kira daban-daban, akwai kira keɓantacce, akwai kira ga mamme. Idan ce ya ayyuhal ladzina amanu, masu imani ne kawai. Ya ayyuhal ladzina kafaru, kaga su ne waɗancan. Ya ahlul kitabi, su ne dai, ko ba haka ba? To amma an ka game ya ayyuhal ladzina amanu, abin da ya ayyuhan nas, kowa ya shigo ciki. Kuma irin wannan gamammen kira hatta aljannu suna ciki, saboda su aljannu tabi'un ne lin nas, suna bayan mutane. Yanda ka sai an ce ya ayyuhal ladzina amanu, misali masu imani, kaga zamiri da maza ne, ko ba haka ba? Ya kuma ne masu imani, to har mata suna ciki. Dan Qur'ani yayi irin wannan kira ya game, to har mata suna ciki. Amma kiran mata ne, wani lokaci an ka kiraye mata, to maza ba su shigowa ciki. Mun fahimta? Amma aka kire maza, to har mata suna iya shigowa ciki. Amma an kire mata, an ce wa qarna fi buyutikunna, kaga mata ake ne, ko ba haka ba? Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, su ne da ake ne. Eh, ku ba ku tsaya cikin gidaje ai, ba za ku tabbata ba. Eh, ba a ba ku da miri na mata. Amma aka kire maza, to mata suna iya shigowa baya. Da Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, ai ba cewa tunda da miri na maza ne su ɗaya ne banda mata hasu, ba haka ba? Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, har matan suna ciki. Dai an kire masu imani maza, har matan suna baya gare su. Su da mata kullun suna bayan mazaizayi. To haka an kai wani gamammen kira, har aljanu suna shigowa ciki. To ashe da Allah ya ce ya ayyuhan nas, wannan kira ne na gaba ɗai, har aljannu suna ciki, saboda annabi annabi ne na mutane da aljannu. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum, Ni manzon Allah ne zuwa gare ku jami'an gaba ɗai. To nan na kuma matsayin annabi ya sha ƙarhin duk wani annabi. Kowane annabi ana turo shi zuwa ga al'umma tai, khasatan keɓance. Amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an turo shi ne zuwa ga mutane amatan gaba ɗai, kowa da kowa. Shine manzon su. Kuma Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi Allah ya ce ba mu turo ka face kasance rahama ga tahalikai gaba ɗai. Ya ce tahalikai ba sai mutane da aljannu, kowa yana ciki. Zawwa annabi rahama ce ga dukkanin al'umma, har tsuntsaye da dabbobi da kowa da kowa. Ya gani? Da shi da Allah ya ce ka karantar da su, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗai, allazi wanda shi Allahn da ya turo ni, wanda ya bani saƙo ya aiko ni zuwa gare ku, allazi shine wanda lahu nashi ne mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai duka nashi ne. La ilaha illa huwa, sama da ƙasa ba abin bauta da cancanta in ban da shi. Kuma ga siffa ta yuhyi, shine ke rayawa. Duk wanda an halice shi Allah ya halicce shi. Wa yumit kuma shine mai kashewa, ba wanda ya sai kashe bawa in ban da Allah, sai kwanan shi su yi. Shi yasa in ma mutum ya sanadiyar kashe wani ya ce sabab ne, wani ne sanadiyar wani, amma da an kai daidai ajalin da Allah ɗiba mai ne, an ƙare. To kuma yanzu tun da ya zan sanadi na kashe shi, kuma sai a ɗora mai nauyin kashe shi da yi. Saboda me? An haramta kisa, yayi sanadiyar kashe wani. Amma hakikanin kisa shine kashe shi, Allah ne. Allah ne ya kashe shi. Shi yasa malama suke cewa ya kai mai kisan kai, ka riƙe da kisan kai, saboda kar ka ɗauka maka kanka nauyi. Saboda ko ba kashe ba sai ran nan mutumin nan sai ya mutu, kwanan shi sun ƙare. To amma yanzu da kai sanadiyya, kai ne sanadiyya, sai kuma a ɗora maka laihin shi saboda ka kashe shi. To siffa Ubangiji yuhyi wa yumiit, shi ke raya kuma shi ke kashewa. Da haka fa aminu billahi, ku yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa, annabiyya wanda yake annabi, al'ummiyya ba ummi, alladhi lahu, wanda shi annabin nan yu'minu billahi, yayi imani da Allah, wa kalimatihi, kuma yayi imani da kalmomin Ubangiji. Duk wahayin da Allah ya aiko shi da su, annabi yayi imani da wannan. To wannan annabi wanda Allah ya siffanta shi da wannan siffofi, ya ce rasulihi annabiyyi al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, wannan annabi kai Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi shi, ku bi wannan annabi, ku bi shi, la'allakum tahtadun, domin ku samu shirewa. Da kun bi shi kun shiryu. Fa in tuti'uhu tahtadu, har idan kun kai mai da'a kun ka bi shi kun shiryu. To in ba mai da'a ba a bi shi ba, kaga al'umma suna cikin bata. Shi yasa duk wanda sun ka bi annabi, sun ka bi karantarwa annabi, sun ka bi sunna annabi, suna akan tafarki miƙaƙƙe. Amma duk wanda sun ka ɓanɓare ma sunnan annabi, suna ganin su sun ishi kansu, ba su ba biya annabi, to wanda kuma suna cikin halaka. Allah ka kare mu. Na'am.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
To kun ga adalci na addinin musulunci. Da lokacin da Allah ya faɗi aibin al'umma, to sai Allah ce ba duka nasu kila da ku ba. Duk sharra al'umma ba a kai da Yahudu ba. Duk cikin al'umma ba wanda sun kai da Yahudu zama sharra al'umma. Amma su kansu sai Allah ya tashi bayanin su sai ya ce laisu sawa'an. Ba duk sun ka tare sun zan daidai ba. Daga cikin su akwai mutanen kirki, akwai masu kiyaye amana, kamar yadda mun ga cikin suratu Ali Imran. Ya gane? To ga su shine Allah ya ce wa min qaumi Musa, har wani daga cikin mutanen Annabi Musa, ummatun, akwai al'ummar da yahduna bil haqqi, suke shirewa akan gaskiya. Malama sun ce kuma yahduna nasa bi kalimatil haqqi, suna shirye da mutane akan kalma ta gaskiya, wa bihi ya'dilun, da kuma wannan gaskiya suke daidaituwa, suke adalci wa al'umma. Kaga Allah ya yabe su, ya tabbatar da su akan shari'a, ya tabbatar da su akan daidaituwa akan shari'a, ya tabbatar da su akan adalci. Tare da cewa kuma an karantar da mu baya da yawa daga cikin su akwai lalaku, amma lalacin su ba shi ke kore a ce babu na ƙwarai daga cikin su ba. Shi yasa wannan adalci ne na addini, kuma shi ne ake son mu tabbatu akan shi.
Wanda da yawa daga cikin mu ba mu yi makawunan mu adalci. Wani da inda wasu al'umma sun ka ɓata mai rai, to iya tashi sai shi bugun goro. Misali, wani tayar na zai ɓata mai rai, zai saba mai alƙawari, iya tashi duk tayarkin na ‘yan kaza ne, kuma haka ba? Wani mai aiki hannu na zai ɓata mai rai, zai mai ba daidai ba, mai sude na ya mai foran debo, ko wani mai aikin hannu da sarwarsu ya mai ba daidai ba, iya tashi ya shi bugun goro. Ta ma duk aiki hannu nan kaza ne. Ai babu adalci. Ba a bugun goro. Ba a bugun goro. Wanda ya ma ba daidai ba, in shi ne, in haka nuna hali ne yake, ka tsaya bisa shi da ka sani. Amma akwai na ƙwarai da yawa, ba a bugun goro. Allah sa mu gane. To sai gaba mu ya ce.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما. وأوحينا إلى موسى إذ استصقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر. فانبجست منه 12 عينا. قد علم كل أناس مشربهم. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم. وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa qatta'nahum, haka mun kararraba su, su wannan banu Isra'ila. Mun kararraba su kaso nawa? Allah ya ce isnatai asharata asbaqan. Jikoki ne, fami ne ɗaiɗai har fami 12. Umaman, kuma kowane gida, kowace kabila da jagoranta. Sai an sa su umaman, jagorori jagorori. Misali, tun daga zamanin Annabi Yusuf alaihi salam, kun ga Annabi Yaqub, in Qur'ani yana batun Isra'ila, Isra'il shine Annabi Yaqub. To in ana batun banu Isra'il, su ko su ne ɗaya ne, su Annabi Yusuf alaihi salam. In ka ji Qur'ani na faɗa asbab, to jikoki ne kenan ɗayan su Annabi Yusuf. To sai zan tun daga wancan lokaci su 12 ne, ɗaya Annabi Yaqub, su 12 ne. Ba Qur'ani ya kisanta mana ba, ɓangaren Yusuf su da ƙane ne Bunyamin, su ko wancan ɓangaren gida su 10, ko ba haka ba? To sai zan tun daga kansu wannan zuriya ta Annabi Yaqubu gida ne 12. To shine sai ya rassa, yayi rassa. Kowane gida sai zan fami ne nashi na musamman. Kowane gida saboda yawan ayyafa, ayyafa, sai zan kowane ya zan zuriya ce mai zaman kanta. Mun fahimta ko? Ta da cewa su ne dai asalin nan nasu, su ne asalin mutum 12 nan, ɗaya Annabi Yaqubu. To duk in ga jana banu Isra'ila, to su ne jikokin jikokin ne. To yanzu saboda tahiya ta yi kyau, kar a samu rigima, kar a samu matsala, to sai Allah ya karkasa su tun da an karkasa su gida 12, kamar yadda mun ga cikin Suratul Ma'ida ko? Haka Allah ya karkasa su. Ai kun ga hatta a tai ayo sai aidi a tai a binciko garin nan na Ariha, wane irin mutane ne da jagorori ne an kai aiki. Annabi Musa an ce ya jagorori 12, a tai a binciko garin. Saboda in sun zaka sai kowane ya bayyana ma al'umma ta ga cikin yanda yake. To har yanzu dai su ne Allah ya karantar da mu wa qatta'nahum, haka Allah ya karkasa su isnatai asharata asbaqan, jikoki ne su 12, umaman, kuma ko ne da jagoran shi, Allah sai ya jagorori. To yanzu ta yadda suke yi, hatta ɓangaren shan ruwa, haka Allah yake rarrabewa ko ne ga mashayishi. Hatta teku da Annabi Musa ya buga, da Allah ce fan falaka fakana kullu firqin ka qawdil azim, su ma idaniya ce hayya 12 ne, kowa ya san hayya shi. Duk Allah haka Allah ya karkasa su. Mun fahimta ko? To shine Allah ke karantar da mu nan, wa auhayna ila Musa, Allah ta sai mun kai wahayi ga Annabi Musa, idh istasqahu qaumuhu, ha idan zai shayar da mutanen sharuwa in suna buƙatar ruwa, bayan da mun kai muku jiya Cikin ɗemuwan nan da ake, cikin yawon ɗemuwan nan da ake. Kun ga cikin sahara ne. To yanzu in sun ka buƙaci ruwa, Annabi Musa sun ka ce ruwa suke so, akwai umarnin da Allah yake ma Annabi Musa, ce ta ya bugi duci, kuma za mu ga dutsen zai hitar da idaniya 12, kuma nan za shan ruwa. To shine Allah ya ce idza stasqahu qaumuhu, har idan yana so ya shayar da al'ummarsa, Allah ta sai mu ce mai anidrib bi asaka alhajar, wannan sandar taka ka bugi duci da wannan sandar taka. Idan ya bugi duci, Allah ya ce fambajasat, fambajasat, sai duci ya tsatsage minhu daga gare shi. Ma'ana in duk duci tsatsage idaniya nawa?
وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu wannan Banu Isra'ila dan mu san da mutane masu ƙetare iyaka.
To Allah ya umarni gare su, kamar da mun gani baya cikin Suratul Baqara, su shiga ƙasa ta Baitul Maqdis, su shiga masallaci na Baitul Maqdis, su riƙi gafarar Ubangiji laifukan da sun kai. Kuma in za su shiga, ga irin siffar da za su shiga, yadda Allah ya ce su shiga, kuma da yadda Allah ya ce su faɗa. Allah ne mai musu umarni, ga yadda za su shiga, ga yadda za su faɗa. Amma bari mu gani. Allah ya ce, wa idh qila lahum, tuna lokacin da muka faɗa gare su, mun ce su: uskunu hadhihi alqarya, ku zamna wannan alqarya ta Baitul Maqdis, wa kulu, ku ci, minha, daga wannan gari, haisu shi'tum, duk inda kuke so ku yawata, ku ci ku sha. Allah ya ce, amma idan za ku shiga wannan Baitul Maqdis, wa qulu, ku faɗi cewa hittatun, ma'ana gafarka muke nema ya Ubangiji, ka gafarta mu. Idan kuka faɗi wannan kalma ta cewa gafarka muke so ya Ubangiji, ka gafarta mana, Allah ya ce kuma abu na biyu, wadkhulul baba sujada, ku shiga ƙofa kuna masu sujada ga Ubangiji. Ai musu umarni nawa? Biyu, da yadda za su faɗa da yadda za su shiga. Allah ya ce kai, idan kun kai wannan, kun cika wannan sifofi, kun ka ce hiqqatun, gafarka muke nema ya Ubangiji, Allah ya ce naghfir lakum khati'atikum, duk kurakuran ku za mu gafarta muku. Allah ya ce kuma sanazidul muhsinin, kuma masu kyautatawa za mu taɓe su, za mu ƙara musu falala da gare mu. Lalla wannan abu da an ka faɗa gare su, me ya kamata su yi mutane kirki? Su aikata ko ba gaba? Kun samu garanti daga Ubangiji, ku faɗi wannan kalma, ku shiga da wannan siffa, ku samu gafarar Ubangiji. Amma abu ya gagara, Allah ya ce:
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم، فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
To wannan kalma da Allah ya ce su faɗi, su ce hittatun, ko ba haka ba? Hittatun, ma'ana hittatun, gafarka muke nema ya Ubangiji, ka gafarta mana. Allah ya ce kai, fa baddala alladhina zalamu, sai wanda suke azzalumai sun ka musayya, minhum, daga cikin su, su wannan da muka musu wannan umarni, sun ka musayya qaulan, zance, gaira alladhi qila lahum, ba wanda muka faɗa musu. Maimakon ce hinqatun, sun kuma cewa hinqatun. Wai kun san ma'anar hinqatun? Alkama. Allah ma za a ba shi da ke. Wai alkama, alkama. Eh, hinqatun, hinqatun. Kuma da Allah ya ce su shiga da sujada, sai sun ka shiga da jayin gindi, suna jan gindi, suna hinqatun, hinqatun. Eh, hinqatun, hinqatun. Ba Yahudi malam, ba Yahudi, ba Yahudi. Allah ya kare mu da sharrin su. To shine Allah ya ce, fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, sai wanda suke azzalumai daga cikin su sun ka musayya zance ba wanda aka faɗa gare su ba. Allah ya ce fa arsalna alaihim, sai mun ka aiko a kansu, mun ka aiko musu, mun ka sabkan musu, don ma'ana guda ce, ka ce mun ka aiko a kansu ko mun ka sabko a kansu rijzan, wani yanki na azaba, mina sama'i, daga sama. Allah turo azaba daga sama an ka halaka su. Allah ya ce bima kanu yazlimun, saboda zalunci da suke. Allah Yahudu malam dan shi. To wannan su ne Yahudu wanda suke zamani da Annabi Musa. To haka zamanin Annabi Dawud, kake Allah ya dora mana kuma abin da ya faru zamani na Annabi Dawud alaihi salam. Kake Allah ya dora mana abin da ya faru wannan zamanin Annabi Musa. To sai Allah za a yi musu tuna baya da a karanta da su halin su ne, ɗabi'a su ta haka ne suke, haka ne suke. Hatta zamanin Annabi Dawud alaihi salam sun ta ƙetare iyaka. Akwai wani gari da ake kira Aila, kamar da Ibn Kasir ya ce, ita Aila guri ne kusan teku, kusan bahar, kusan teku, kan ba su da nisa da inda ruwa suke. To sai Allah sai ya musu sharaɗi, Allah ya ba su dama duk lokacin da suke su ta kamun kifi, su ta kamun kifi, Allah ba su wannan dama. Amma ranar Asabar su kiyaye, kar su kamu kifi ranar Asabar, kar su kamu kifi ranar Asabar. Zamanin Annabi Dawud ba ai wannan sharaɗi da su ba. To kuma da suka fara ƙetare iyaka, sai ma Allah ya jarabe su.
Ranar Asabar kin da aka hana musu kamun kihi, sai Allah ya sanya babu ranar da kihi ke zuwa sai ranar Asabar. Kun sai Allah yana so ya kama mutum, yana cewa abin ga barci ka ƙi bari. Da in kana so ne, so ne da kake yi ka ƙi bari ne, ba mamaki son da kake yi mai so ne mai daraja 20, matsayi 20 ne kake so ne. To yanzu ba Allah ka ƙi bari ne ba, to sai a ƙara so, a ƙara tusa ma so ne. Inda kana so ne na kaso 20, zo kaso 100 kake so shi. So ya linka yana da ke da kuma haka, domin ka ƙi bari ne ka ga yadda za a yi maka. Sai Allah ya jarabe ka da so ne, ba ka ƙi bari ba, to sai Allah ya jarabe ka da so shi. Kamar sabon Allah ne ake gani yanzu da ake cin mutane zina, kuɗi da ruwa haramun ne, riba ko ba haka ba, kaza haramun ne a bari. Yanzu idan mutane sun ƙi bari sai ga an tusa musu masu abin, kun mutum bai bari. An kai inda abin ya yi tsatsa, ya san ɗabi'a ta bai bari, bai bari, sai yadda Allah ya. Shi yasa ayyuka da yawa na ta'asa da mutane suke yi, ana ce musu bari su bari, kuke ganin ba su bari, to sun kai ne inda sun fusa ta Ubangiji, har an makala musu abin, an makala musu abin. Kamar yadda annabi ya ce man allaka shay'an wukila ilayhi, duk wanda ya rataya maka ne son abu, to sai a rataya mai so ne. Ai kamar zina ce, ana ce mutum zina ba ta da kyau, yana ta ganin kamar dai wasu wasu ne ya ki bari, to da ya ɗanɗane zina ba ya bari, sai inda Allah ya yi. Allah sai inda Allah ya yi. Duk sabo Allah da kaji ana cewa ka bar shi, ka bar shi, wallahi ana ma hannu mai sanda ne, nan da ka kutsa mai da ka ɗanɗanai, to bari ne sai inda Allah ya yi. Wallahi ba kowa ba ne yake kutsa wa ɓanna ya barta ya tuba ya barta, sai wanda Allah ke so. Wani in yayi nisa baya jin kira, duk wanda ya nisa baya jin kira. To haka ne su wannan mutane sun an haramta musu kamun kihi, ya suna son su yi ma Allah dubara, kuma sai shi ɗaya karanta da su cewa wa ai ranar Asabar ne aka haramta kamun kihi, ku zan zuwa ranar Juma'a ku haka ku ga ku shirya yadda in kihi ya tura mun zai taru ranar Lahadi sai ku zo ku kwashe abin. Wai Allah za a yi ma dubara, za mu gani musibar ta samu aka shi ne Allah ya ce.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
To shi ne Allah ya ce wasu alhum, ka tambayi su, su wannan Yahudu masu yi mata annuti daban-daban, ya annabi Allah, ka tambayi su, suna da labari. An alƙaryata, dangane da alƙaryata allati kana ta kasance hadirat al-bahri. An ce hadirat al-bahri kamar ka ce qurbil bahr, kusan teku ne take, ba ta da nisa da inda teku yake. Allah ya ce iz ya aruna fi sabti, ta yadda suke ƙetare iyaka ranar Asabar. Allah ya haramta musu kamun ki, amma suna ƙetare iyaka ranar Asabar. Allah ya ce iz ta'tihim hitanuhum, ta yadda kuma kihi ya kasance yana zo musu yau masabtihim, ranar ta Asabar da Allah haramta musu kamun kihi, to ran nan kihi yake zo musu shur'an, gashi nan da hili. Ranar Asabar an haramta musu kamun kihi da Allah ta jarraba su, gashi nan da hili, ko da hannu sai ka kamo shi. Kamar yadda mutanen ke da ake hashi, Allah ya ce za mu jarabe ku mina saidi, da abubuwan farauta, tanaluhu aydikum wa rimahukum. In za ku ta aikin haji, kaga haramun ne, duk wanda ya sun sai ihrami aiki sun daura niyya, haramun na yin farauta. To Allah ce za mu jarabe ku da abin farauta, ga ku gashi kana iya kama abu da hannu, kana iya samu abu ka halba, gashi Allah ya jarabe mu, za ku kama ko kara. To haka ne su ma an kai musu yau masabtihim shur'an, rana Asabar gashi nan shur'an da hili kuma mai yawa. Allah ya ce wa yawma walau abinna wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar kun bai zo, ranar da ba Asabar su neme shi cikin waje ba su samu ne bai zakkuwa. Allah ya ce kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, haka mun ga jarabe su akan fasikanci da suke yi. Na'am.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
To wasu na ƙetare iyaka ranar Asabar, ko da an gaji ba mutanen gari sun su gida. Ga su wanda sun ƙetare iyaka suna kamun kihi, ga wanda sun tashi tsaye za su yi musu wa'azi, ga wanda sun zo suna hana masu wa'azi, ina ku ina musu wa'azi, ku tabbatun su, ga wanda su sun koma gehe ba abin da sha musu kai yan ba ruwana. To shi ne yanzu ga masu wa'azi sun zo suna musu wa'azi, kan mutum da kuke yi, kuna sanya guga ranar Juma'a, ranar Asabar kihi ya taro, ranar Lahadi ku ga ku kama, duka wannan ƙetare iyaka ne, abin da Allah haramta muku ne. Dan adam baka yi ma Allah dubara, suna ta musu wa'azi, suna ta zazafawa, sai suka zo suka iske su yan uwansu. Shi da Allah ce wa in qala ummatun minhum, tun lokacin da wata al'umma daga cikin su sun ka faɗa ga masu wa'azi, sun ka ce lima ta'izuna qauman, dan me za ku wa'azi ga mutanen da Allahu muhlikuhum, ku sa musu ido saboda Allah zai halakar da su, Allah su ma dubara, aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko Allah ya azabtar da su azaba mai tsanani, ina ku ina musu wa'azi, ku ƙyale su. Qalu, sai masu wa'azi sun ce a ma'azratan ila rabbikum, wannan shine yankan hanzari ga Ubangiji, shine yankan uzuri ga Ubangiji. Ai musu wa'azi gaban Allah ba su cewa ba su cewa mun gani suna yi ba mu hane su ba, wannan yankan hujja ne daga Ubangiji, ku yi hankuri mu musu wa'azi. Wala lam yattaqun, ya su kiyaye su bari, kai ba su bari ba, shi yasa ma Allah ya ce
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
To su wannan masu kamun kihi wanda ake ma wa'azin, maimakon su yi aiki da wa'azin da ake karantar da su, Allah ce kai falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da sun ka ƙyale ko sun ka manta da abin da ake musu wa'azi da shi, to ya Allah ce sai mun ka turo azaba. Da mun ka turo azaba, an jaina allazina yanhauna anis su'i, waɗanga malumma masu hani daga mummuna, Allah ce mun ka samu da su, mun ka tsiratar da su. Wa akhazna, sai mun ka kama alladhina zalamu, wanda suke azzalumai masu kamun ki masu ƙetare iyaka. Allah ce mun ka tamke su bi azabin ba'isin, da azaban mawalakanciya, bima kanu yafsukun, saboda fasikanci da suke. Wasu malama suka ce dan ba ka rago waɗancan mutane wanda su ba su yi wa'azi ba da wanda kuma sun ce ku ƙyale su. To amsa da malama sun ka baso sun ce saboda matsayin su bai kai a ambace su. Yadda mun fahimta, matsayin su bai kai a ambace su ba, an dai ambaci masu wa'azi su kuma Allah ya tsira da su, amma wanda sun kai tunin babu ruwan su Allah bai ambace su ba. Eh, to sai ce mi?
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ce falamma atau, lokacin da sun ce shishigi sun ka ƙetare iyaka, amma Nuhu anhu, dangane da abin da an hane su akai na kamun kihin, har da Allah na ta maimaita mana. Allah ce qulna lahu, kai tsaye mun ka faɗa gare su, kunu qiradatan, ku kasance birai. Allah ku dai wannan azaba da Allah ya musu. Allah duk masu kamun kihin nan dama kusan gidan kowa akwai su, ko mutanen su sun ta ja musu kunne, wasu ku ce babu ruwan mu, mu dai ba mu kamu. Allah kana ganin ɗan uwanka gashi Allah mai sai biri. Duk masu kamun kihi duk inda sun ka shiga, duk gidajen da suke, Allah ce kullu lahu, sai mu ce musu kunu qiradatan, ku kasance birai, khasina kuna ga walakantu. Wallahi sai an da saka ga dan uwanka zan biri shan kuma ya tumaci wani na ko shine a sai tuma bayan kwana 3 Allah ya kashe su ke. Allah ya kamu sai Allah ba. Wallahi dan adam in kai na ƙetar iyaka yana izini, wallahi bai san Allah ba, wallahi bai san Allah ba. Allah wanda Allah ya ga dama kai tsaye ya kama bayu ya canza su daga halittar su da suke. Fa mastata'u mudhi wa ma kanu yarji'u, ba su yi ci gaba da rayuwa, an canza musu. Kamar can cikin suratul Yasin da Allah ya ce walau nasha'u la masakhnahum ala makanatihim, da mun ga dama kai tsaye nan da suke zamne, la masakhnahum, sai mu canza su daga halittar su. Wallahi ana ga mutane sai su kasance wata halitta.
Fa mastata'u mudiyya wala yarji'un. Ba su iya ci gaban rayuwa, kuma ba iya maikar da su halitta su ɗaya. Kwana uku an kare da su. Allah, wallahi mutum bai san Allah. Inda ɗan adam ya san Allah bai wasa da Allah. Wallahi bai izgili da Allah. A ce ma wani ka ji tsoron Allah, wai ka ji an mutum na wani Allah na kai, subhanallah. Ko ka ji wani ka ji tsoron akwai haɗuwa da ranar haɗuwa da Allah, ko ka ji mutum na izgili, ƙaro min. Ba ran ɗan hako ba, ƙaro min. Ko ka ji mutum ya ɗauki abin kamar har mu ga mai ɗan hako. Kenan har a zo gaban Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Ɗan adam inda ya san haƙiƙanin sanin Allah, wallahi an ka ambata mai sunan Allah da ya saduda. Wallahi da saduda da shi. Ka diba wanda ke takama masu ƙetare iyakan da Allah ya su. Kuma da Allah ke karanta da mu wurare daban-daban. Wasu aladu aka maishe su. Aladu ma kuma duk Qur'ani ya karanta da mu. Kuma su ne duka Yahudu, cikin Yahudu ne. Waja'alna minhum al-qiradata wal khanazir. Wasu birara Allah ya maishe su ga su, wasu kuma aladu Allah ya maishe su. Saboda ƙetare iyaka. Ai ɗan adam inda ya san Allah da ya sani. Ba ku ga Annabi Isa lokacin da Allah ya karantar da shi, Yahudu na nuna neman su kashe shi ba? Akwai wani munafiki wanda shi ya san inda Annabi Isa ke zama, ya yi jinga da su Yahudu, ku biya ni, ni na san inda zan gwada muku shi. Wallahi da ya shiga cikin Baitul Maqdis zuwa ya gwado shi ko akwai Annabi Isa ko babu shi. Yana shiga su ko suna waje sun haƙa da takubansu da abubuwan kisa. Jiran ɗin suke Annabi Isa ya hito. Dama ya yi minahici ya ce inda zai zo muku shi. Yana shiga bai gane ba, ta kuka da yake bisa hineta da ce musu ban gane ba, kai tsaye sai Allah ya sa musu Annabi Isa. Sun kama sun kashe shi. Sun mutu suna wani qatalan Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah. Allah ce ƙarya suke, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su rataye shi ba, wannan aka musu kama da shi suna ganin shi ne, ba shi ba ne. To Allah sai ya canza ma kama da a ce kai ne wani. To wallahi mu kiyaye Allah, kiyaye Allah, inna batsha rabbika lashadid. Allah ka kare mu daga damka, Allah ka kare mu daga, Allah ka yi mana rahama, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Insha Allah sai da dare sai mu tashi wannan wata gaba ce kuma ta musamman. Wa iz ta'azzana rabbukum la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Insha Allah da sai mu dora akan wannan gaba. Abin da makaranta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗaya cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin alkhairi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun riga mu, Allah ka sa sun huta. Duk mun kai sauran Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan kasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharri zuwa gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. Ya Allah, yan uwa musulmi da ake azabtar da su Falastin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Musamman mahaifiyar mu ko Malam Muhammad, muna tawassali ko da yaushe, Allah ka ba ta lafiya. Da sauran marasa lafiya duk inda suke, ya Allah. Allah, mu da ke da lafiya, Allah ka ƙara mana kasance jari na bauta gare ka. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kar ku mance da gidauniya ta marayu.